Addinin Musulunci addini ne da aka gina shi akan girmama ɗan adam tare da kiyaye alfarmarsa. Saboda kiyaye haƙƙin ɗan adam da addinin Musulunci yake, addinin Musulunci ya hana a yi wa ɗan adam ƙazafi. Sannan addinin Musulunci ya toshe dukkan hanyoyin da za su iya bayuwa ga yi wa ɗan adam ƙazafi. Na ɗaya, addinin Musulunci ya hana ɗan adam da ya riƙa bin hanyoyin da za a zarge shi. Wato duk wani lungu da saƙo da wani guri da za ka iya shiga mutane su zarge ka, addinin Musulunci ya hana. Hatta fiyayyen halitta ma'asumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba shi da wani laifi, wanda duk duniya an haɗu akan cewa shine shugaban masu tsoron Allah, har shi yakan kiyayi abubuwan da za su iya bayuwa ga a munanta masa zato. Hakan ce ta sa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yana tsaye tare da matarsa a bakin masallaci. Wasu sahabbai suka zo wucewa, yayin da suka gansu sai suka kama sauri za su wuce. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala rislikuma, ku tafi sannu sannu, wannan matar matata ce wance." Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar musu da cewa matarsa ce. Annabi bai haka ba sai dan ya tunkuɗewa kansa zargin waɗancan mutane. Kaga kenan bai kamata ba ɗan adam shi ma ya riƙa zakkewa abin da za a zarge shi. Na biyu, addinin Musulunci ya hana zargi da munanta zato ga ɗan adam. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci mai yawa daga zato, lallai ne wani ɓangare na zato zunubi ne. Sau da yawa munanta zato yakan bayi ga yi wa wasu mutane haddi akan abin da ba su aikata ba. Sau nawa ne wani mutum ya ce ya kama wani mutum yana aikata wani abu, amma kuma bai aikata abin ba? Hakan ce ta sa shari'a ba ta yadda a zartar da hukunci akan wani da aka ce an gani yana da zina ba har sai an zo da shaidu mutum huɗu. In kuwa aka samu a cikin shaidun nan ɗaya ya ce ni dai na zo na tarar yana ɗaura lawurje, ita kuma tana ɗaura zani, to kuwa duka sauran sai an haɗu an musu bulalar ƙazafi. Haka ce ta tabbata a zamanin mulkin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, a inda yi wa wasu da suka zo yin shaidar ganin wani mai zina bulala, yayin da ɗaya daga cikin waɗanda aka kira a matsayin shaidu bai faɗi cewa ya gansu turmi da taɓarya ba. Wani malami ya ba da labarin wasu mutum biyu waɗanda wani bawan Allah ya gansu a wani yanayi. Bayan ya gansu a wannan yanayin, ya fita yana faɗin wata mummunar magana. Sauraron wannan labarin zai sa ku ƙara kiyayar munanta zato ga mutane, sannan kuma za ku riƙa taka tsantsan tare da bin diddigi da yin bincike kafin ku yanke hukunci akan cewa wane ya aikata kaza.
Na taɓa ba da wani labari da wani yake kawowa cewa wani bawan Allah abokinsu ya kwanta yana rashin lafiya, sai zama yawan gudawa da sauran abubuwa ya kashe mishi jiki. Sai ya tashi yana ƙoƙarin amai da gudawa ɗin nan, ya shiga ban ɗaki ya tsuguna da ƙyar ya taso, ya sako wandon shi. Akwai gurin wanke hannu da alwala da sauransu a banɗaki, wannan kwalba da ake sawa na 'yan gayu na gidan masu kuɗi, in ji yaranmu ko? To ka ji wai wash handbag. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ya zamo yana kakarin aman nan daga ɗakin sai ban ɗaki, sai ɗan uwan shi ya je yana ta tarin fitan amai kamar ran shi zai fita. Sai marmaza ya je shi yana riƙo shi ta baya, shi yana ta ƙoƙarin mai yunƙurin aman kar ya faɗi. Wani yana buɗewa sai ya gansu, wandon shi yana ƙasa saboda ya ja ƙaramar wandon ne, ya taso daga ina? Daga abinan shadda, yana ƙoƙarin mai yin amai kuma ya yi tsarki ya yi komai, yana sai ya zama wandon ba zai riƙo a gurin shi ba, yana amai. Shi kuma wannan sai ya zo ya riƙo shi ta baya, yana ƙoƙarin ya kifa shi ya yi aman da kyau kada ya suɓuce ya faɗi. Wannan yana buɗewa sai ya sa salatin annabi ya ce, "O duniya ta lalace." Sai fita. Yaya? Sai ce ai jugum. Yaya? Sai ce ya ji ya samu wani da wani suna luwadi a banɗaki, muna kallon su mutanen kirki. Yanzu wannan mutumin mai zai je cewa Allah ranar tashin alkiyama? Me yasa ya hukunta su da irin wannan mummunan aiki? Rashin bincike. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yanzu idan wannan marar lafiyan ya kwanta ya rasu, an masa ƙage, an masa ƙazafi, An masa abin da baya duniya, ballantana ya ce ya yafe. Sharrin magana kenan, sharrin yaɗa gulma kenan, sharrin ɗaukan abin da ba haka ba ne labari ka ji ka idar. Shi yasa yana cikin karatunmu na Sahih Muslim da muke yi, kafa bil mar'i kadhiba, ya ishi mutum ya zamo maƙaryaci in dai duk abin da ya ji sai ya bayar da labari, sai ya kar. Ka yi haƙuri, Allah bai ɗora maka sai ka kiyaye al'amura ba. Wa ma ursilu alaihim hafizin, ba a turo ka ka kiyaye al'amuran jama'a ba. Allah ya turo masu kiyayewa a kansu. Barbawa da Allah. Yanzu za ka ga ya yi kuskure, ta yi yanzu ya yi nadama, ya roƙi Allah gafara. A daidai lokacin da Allah yake roƙon shi ya gafarta mishi, Allah ya yi farin ciki da shi sama da wani bauta kai da ka dimanta kana yi. Domin lallaha Allah Maɗaukakin sarki ya fi tsananin jin daɗi da farin ciki sama da mutumin idan mutum ya tuba zuwa ga Allah, sama da mutumin da raƙumar shi ta ɓace a falalin daji wanda ma'ana sahara ce, ba bishiya, ba zai iya gane ma gabar ko yamma ba, ya kwanta gindin bishiya don me? Don ya ɗebe haso da ƙauna, yana jiran mutuwarsa. Ya kwanta bacci ya ɗauke shi, ya farka sai ga raƙumin shi da kayan shi, sai ya ce, ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda tsananin farin ciki ya faɗi haka. Ya ce to Allah ya fi jin daɗin bawan da ya tuba zuwa gare shi ya koma taubatan nasuha. Allah yana farin ciki da shi sama da yadda wannan bawan Allah ya yi farin cikin dawowar raƙumin shi da kayan shi. Ya mutane suke shigogo, suke shiga tsakanin bayi da Allah. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Kenan a shekar ka sake ka dinga shigan ma al'amarin imanin mutum. Kar ka hukunta mutum ka ce shi kaza ne, sai waɗansu abubuwa sun bayyana maka gwargwadon abin da cewa hakan ya gwada maka kaza yake nufi, ko kuma ka bashi uzuri sau kaza kafin ya bayyana maka ka ce kana tuhumar shi da kaza. Jama'a, ko kun gane me yasa? Saboda hadisi ya tabbata, wani daga cikin magabata zamanin Banu Isra'il, abin da ya kasance gare shi, shi ya kasance bawan Allah ne, mutumin kirki ne da shi da abokinsa. Abokin kuma bauɗaɗɗe ne, duk inda yake lakato shi su taho, wancan baya jin ya aminta, baya jin ya gamsu. Sai ran ya kwanta ya rasu, sai ya ce ya rantse Allah ba zai gafarta wa wani ba. Sai Allah ya ce, o wa yake min shishigi game da al'amarina da bawana? Me ruwanka da ni da bawana kake min shishigi, ni ba zan gafarta mishi ba? Aka tashi Jibrilu ya je ya gaya wa annabin wannan zamanin, wai in ji Allah ya gafarta wa wancan. Shi kuma da yake ta aikin Allah ya ƙi ya rusa aikin shi. Akwai mai sa Allah ko mai hana shi? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayin shi don me, sai dai shi ya tambaye ka dan me. Fa'alun lima yuridu, mai aikata abin da ya ga dama, kuma duk abin da ya kaddara haka abin yake, to haka yake so ya gudana. Fa qadarna fa ni'mal qadiru, sai muka kaddara, madalla da musu Allah gwanaye. Allah ka mana sutura.
To yanzu dan Allah, wannan bawan Allah wanda ya ga waɗannan mutane a wannan yanayin ya je yana cewa ya gansu suna liwaɗi, me zai je ya ce da Allah ranar gobe alkiyama idan Allah ya tsayar da shi a gabansa a matsayinsa na wanda ya ce ya gansu suna liwaɗi? Sannan kafin ma a je lahira ɗin, da wace irin idaniya zai riƙa kallon waɗannan mutane da ya musu ƙazafi? Sannan su ma da wani irin idanu za su riƙa kallonsa? Shin kuna zaton zai yiwu su riƙa kallonsa a matsayin masoyi? Babu shakka, har abadan abada ya hau sahun maƙiya mafi muni a cikin mutane. Saboda haka nasiha ta a gare mu shine mu rinka kyautata zato ga 'yan uwanmu, kada mu riƙa munanta musu zato. Idan ba haka ba, ranar gobe da kiyama Allah zai gurfanar da mu ya mana tambaya akan wasu abubuwa da ba za mu taɓa samun amsar su ba har abadan abada. Sannan ma ai a wani lokacin ko da ka ga mutum ya aikata wani abin, matuƙar ba haƙƙin wani ya take ba, ai kamata yayi ka rufa masa asiri.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man satara musliman satara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wa wani musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a cikin masu kyautata zato ga 'yan uwan mu'minai, ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.